Ya ‘yan uwa jama'ar musulmi, a cikin waɗannan huɗubobi da na gabatar guda biyu da harshen Larabci, harshen Alƙur'ani, harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, harshen da za a yi magana da shi a aljanna. Kaɗan daga cikin abin da na faɗa da harshen Larabci da harshen uwa, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya mana baiwa da ganin waɗannan kwanaki masu albarka na ƙarshen shekara ta musulunci, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya fifita su da samun linke-linke a cikin ayyukan alkhairi idan aka yi, waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake ambata a cikin zancensa cewa ainihin wato a ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala a cikin kwanaki ababen sani. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sarki ya tabbata a gare shi, shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Shaidawar da muke sa ran ta cancantar da mu samun gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a irin musamman rana ta Arafa da Allah yake wani irin kallo ga halittarsa baki ɗaya a wannan ranar, saboda alfarmar waɗanda suka tsaya a wannan bigire na Arafa, yake yin gafara a cikin miliyoyin buliyoyin bayinsa. Allah ka sa mu cancanci irin wannan gafarar a irin wannan ranar, dan albarka Alkur'ani, dan albarkan masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina shaidawa babu annabi na ƙarshe sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawansa ne, manzansa ne, mafificin wanda ya tsaya a filin Arafa ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa mutanen gidansa tsarkaka da abokansa manyan mutane masu girma, wato sahabbai. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa waɗanda suka bi su da kyautatawa a wajen neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Amma bayan haka, ya bayan Allah, ina yi wa kaina wasiya, ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah a cikin dukkan ainihin shiru da dukkan motsi. Sannan ku sani ya ‘yan uwa jama'ar musulmi, yana daga alamomin tsoron Allah a wajen bawa musulmi mumini, yana daga alamomin da za a gane shi mai jin tsoron Allah ne daidai gwargwadon ƙarfinsa, irin ranaku da lokuta ɗin nan waɗanda aka keɓance aka nemi mutane su tsaya su yi ayyukan alkhairi a ciki. To yana daga alamar tsoron Allah a wajen bawa, bawa ya nace wa neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala a irin waɗannan kwanaki masu albarka, shi kaɗai ne ko kuwa a cikin jama'a, a yi ƙoƙarin neman gafara Allah, a yi ƙoƙarin neman yardar Allah subhanahu wata'ala a irin waɗannan kwanaki masu albarka, a irin waɗannan kwanaki masu girma, a irin waɗannan kwanaki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana girmansu. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana girmansu, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kwanakin nan guda 10 waɗanda muke dab da shigarsu, daga 1 ga watan Zulhijja har izuwa 9 da shi, har izuwa 10 da shi, har izuwa 11, 12, 13 da su da shi. Waɗannan kwanaki suna da girma, su ne Allah subhanahu wata'ala ke ambato a cikin Alkur'ani ainihin al'ayyamul ma'lumat, kwanaki ababen sani. Su ne daga ranar 1 ga watan Zulhijja har izuwa ranar 10 ga watan Zulhijja. Al'ayyamul ma'dudat kuwa su ne daga ainihin ranar 11, 12, 13, waɗanda ake ambatan su ayyamu tashrik. To waɗannan kwanaki na 10 na farko watan Zulhijja, ya 'yan uwa jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa, rantsuwa ta musamman. Allah in yayi magana ba sai ya rantse ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in suka yi magana ba sai sun rantse ba. Allah shi ya fi kowa gaskiya, shine ma gaskiyar gaba ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, abin gaskatawa.
Wanda baya furuci da son zuciya, duk abin da kaji ya faɗa Allah ne ya umarci shi cewa ya faɗa, to zai faɗa ko za a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba. To amma duk da haka muka ji Allah yana rantsuwa wal fajr, na rantse da alfijir subhanahu wa ta'ala. Shi Allah daidai yake rantsuwa da duk abin da yake so ya rantse daga cikin halittarsa, amma bayi mu ba a ba mu damar mu yi rantsuwa da wani abu ba. Ba za mu yi rantsuwa da annabawa ba, ba za mu yi rantsuwa da manzanni ba, ba za mu yi rantsuwa da mala'iku ba, ba za mu yi rantsuwa da waliyai ba, ba za mu yi rantsuwa da malamai ba, ba za mu yi rantsuwa da iyayenmu ba, ba za mu yi rantsuwa da duk wani abu mai girma, ba za mu rantse da shi ba. Sai dai Alkur'ani a rantse da shi domin sifa ce daga sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sauran halitta ba a rantsuwa da komai sai Allah. Amma shi Allah a matsayinsa to zai iya rantsuwa da komai, yana rantsuwa da komai, amma mu ba ba mu dama mai wannan ba. Shi yasa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kana halifan falyahlib billah, wanda duk zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma yi shiru. Amma Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da alfijir, ya yi rantsuwa wa layalin ashir, da kwanaki guda 10, darare guda 10. Ibn Kasir Allah ya rahama a gare shi da iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, ya ce wannan alfijir ɗin nan shine ainihin lokacin bullowar ainihin wato asuba, shine alfijir. Amma wanne ne Allah yake rantsuwa da shi? To tattaunawa a wajen malamai, wasu suna cewa dai kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa alfijir din da Allah ya rantsuwa da shi shine alfijir na ranar fudowar ranar sallah ta layya. A wannan alfijir din Allah ya rantsuwa da shi, da sauran maganganu da malamai suka yi. Amma layalin ashar, kwanakin nan guda 10, Allah subhanahu wa ta'ala da ya rantsuwa da su, to an rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce wannan kwanakin guda 10, dararen nan guda 10, su ne daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga watan Zulhijja, su ne Allah ya rantsuwa da dararen su. To alkhairai ne a cikin dararen, haka nan malamai suka ce har wuni wunin su baki ɗaya alkhairai ne masu tarin yawa a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a cikin su. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Bukhari ya rawaito daga Malam Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, tarjumanul Qur'an, babban malamin wannan al'umma, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki yin aiki na ƙwarai a cikinsu ya zama shine mafi soyuwa a wajen Allah fiye da a yi ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Yana nufin kwanaki daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga watan Zulhijja ɗin. Sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, ko jihadi domin ɗaukaka addinin Allah bai kai aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin guda 10 ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko jihadi domin ɗaukaka addinin Allah bai kai alkhairin waɗannan ainihin kwanakin guda 10 ba. Sai dai mai jihadin idan aka yi dace da ya fita jihadin domin ɗauka addinin Allah, ya ba da rayuwarsa, dama duk wanda ya fita filin daga ya ɗau makami, abokin gabarsa shi ma ya ɗau makami, ai dama ko kai ne ko shi, kai ka san za ka iya ainihin wato kashe shi, kai ma kana sane zai iya kashe ka. Shi yasa ka ɗauka ɗinka da babu gudu babu ja da baya. Tunda kafiri bai ja baya ba, to mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi ba zai ja da baya ba. Saboda haka wannan ainihin tsayawa tsayin daka da mutum yayi ya fita filin daga, to sai aka yi dace bai dawo ba, Allah ya karɓi ransa a wannan wajen. Sannan dukiyar da ya dafa da ita ma bai dawo da komai ba. To wannan mutumin shi kaɗai ne zai yi ainihin daidai da wanda ya tsaya tsayin daka ya yi aiki a dararen nan guda 10. Amma wanda duk ya je jihadin ne ya dawo da ransa da dukiyarsa, to ayyukansa duk girman jihadi to bai kai wanda ya tsaya tsayin daka ya yi aiki kyakkyawa a irin waɗannan kwanakin guda 10 ba.
Wannan magana ba dan Annabi Muhammad ne ya faɗa ba, sai ka ji ana nema a jinjina ta, amma Annabi ne ya faɗa, as-sadiqul masduq, kuma a cikin ingantaccen hadisi Bukhari nake karanta muku. Saboda haka ya uwa, waɗannan kwanakin suna da girma, kada ka yi wasa, kar mu yi wasa, kar a yi wasa, a yi alkhairi a cikin su daidai gwargwadon abin da ya kamata. Shi yasa malamai suka ce an so ga wanda ba Alhaji ba, baya filin Arafa, to an so in ya samu dama ya yi azumi daidai gwargwadon yadda zai iya, daga 1 zuwa ainihin wato guda 9, iya yadda Allah ya hore maka. Annabi Muhammad sallama ya kasance yana yin azumi a irin waɗannan kwanaki. Ba a ce dole sai mutum ya yi ba, amma in an samu dama an yi, to yana da matuƙar muhimmanci. Domin an rawaito hadisi daga Hunaida ɗan Khalid, daga ɗaya daga wata mace, ita kuma ta ce ɗaya daga matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da aka bincike an ce Ummu Salama ce take faɗar wannan magana. Ta ce manzo sallallahu alaihi wasallama idan 1 ga watan Zulhijja ya kama, yana yin azumi har zuwa kwana 8, kuma wayewar gari rana 9, in ba ya je ainihin aikin haji ba, to ya wayi gari da ainihin wato azumi kuma, wato shine ranar Arafa kenan. Wannan wanda ya samu dama, ana neman irin waɗannan alkhairai a wajensa. Allah subhanahu wataala ya hore mana yi, Allah ya datar da mu a wajen yi. Imamu Ahmad da Abu Dauda da Baihaqi sun rawaici wannan hadisi kuma da dangane ainihin wato ingantacce ko dangane kyakkyawa. Sashin matan annabin da aka faɗa, na faɗa ita ce Sayyida Ummu Salama, Allah ya ƙara yarda da ita. An rawaito cewa kuma yin azumi ranar Arfa, Allah ya taimake ka kayi azumi ranar Arfa, to rana ce mai girma, alhazai suna wajen aikin hajji, suna filin Arfa, kai kuma kai tarayya da su a wajen neman kusanci da Allah subhanahu wataala, ka yi azumi ranar Arfa ɗin nan ƙwaya ɗaya tak, to yana kankare zunubai na shekarar da kake ciki da shekara mai zuwa. Haka Annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Shi ko yin azumi ranar 10 ga watan ainihin wato Almuharram, shine ranar Ashura, shi kuma yana kankare shekara da ta wuce ne laifukanka, amma banda haƙoƙin mutane. Wannan haƙƙi sai ka je ka nemi rangwame, sai ka mayar tukuna. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah da Baihaqi duk sun rawaito wannan hadisi daga hanyoyi masu yawan gaske, kuma ainihin hanyoyin babu laifi da su a wajen malaman hadisi. Daga ya'yan jama'ar musulmi, irin waɗannan kwanaki masu albarka kwanaki ne waɗanda ainihin shari'ar musulunci ta yadda, shari'ar musulunci ta buga sitamfi a cewa ranaku ne masu girma, ranaku ne na alkhairai. Allah yana ruwan alkhairai a irin waɗannan ranaku daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa ainihin wato ranar sallah. Allah yana mamakon ruwa na alkhairai wanda babu ambaliya mai halakarwa a ciki. Zunzurutun alkhairi ne yake zuba a irin waɗannan ranakun. Bare a samu mutum musulmi a irin waɗannan ranakun da Allah yake ruwan alkhairai, a same ka kana cikin wani aiki daga cikin ayyukan alkhairi, a same ka a irin wannan ranar kana azumi, a same ka a irin wannan ranar kana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi, a same ka a irin wannan ranar kana Allahu akbar, a same ka a irin wannan ranar kana astaghfirullah, a same ka a irin wannan ranar kana jin kan maraya, a same ka a irin wannan ranar ka baiwa mara lafiya kuɗi ya je ya sai magani, a same ka a irin wannan ranar ka je asibiti ko ka kula a ɓangarorinka na dama da hagu da gabanka da dama, marasa lafiya da suke cikinku ku tausaya musu, a ba su abincin da za su ci su sami ginin jiki, a ba su abincin da za su ci su sami ainihin wato lafiya, a ba su abincin da za su ci domin samun ainihin wato lafiya, ko a ba su kuɗin magani, ko a karɓi kati a je a so musu maganin a kai musu domin su sha su samu warwarewa. A same ka a irin waɗannan kwanakin guda 10 kana wannan aikin, ai ka samu tudu biyu. Aikin alkhairi a irin wannan ranar Allah lillinkawa yake yi, bai faɗi iyayen da yake linkawa ba, kurin kwaranye ne daga Allah subhanahu wataala sai yadda a gari. Saboda abin da muka faɗa na hadisin da ya gabata cewa babu wani aiki na ƙwarai a irin waɗannan ranaku fiye da ainihin wato da mutum zai yi fiye da ya yi aiki na ƙwarai a irin waɗannan ranaku.
A irin nan ne ake san a yawaita la ilaha illallah, shine at-tahlil, faɗin la ilaha illallah shine at-tahlil, at-takbir, faɗin Allahu akbar, at-tahmid, faɗin alhamdulillah. An rawaito cewa Malam Abdullahi dan Abbas, Malam Abdullahi dan Abbas ko Malam Abdullahi dan Umar, da shi da Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da su. Abdullahi dan Umar ne da Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da su. A irin waɗannan kwanakin guda 10 fita suke suna kewayawa bakin kasuwa, sai su ta riƙa yin Allahu akbar, sai mutane su ce Allahu akbar, sai su ƙara faɗa Allahu akbar, sai mutane su ce Allahu akbar, sai su ƙara Allahu akbar, sai mutane su ƙara cewa Allahu akbar. A irin waɗannan ranaku guda 10, waɗannan manyan mutanen waɗanda suna daga cikin mutanen da suka fi kowa koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna irin waɗannan abubuwan. Kuma sahabbai suna nan sun gansu, tabi'ai suna nan sun gansu, manya-manyan mutane suna nan sun gansu, ba wanda ya ce musu wannan abun da kuka yi Annabi bai yi ba. An yi shiru an ƙyale su. Tunda aka yi shiru aka ƙyale su kuwa, to ga zan ba za su kirkiri irin wannan abin su yi ba, sai sun samu sofanan wannan abin daga masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Saboda haka yana daga abin da za a yi wa Allah bauta a irin waɗannan kwanakin, a yawaita la ilaha illallah, a yawaita Allahu akbar, a yawaita ainihin wato subhanallah, a yawaita astaghfirullah, a yawaita abubuwa dai na neman kusanci, a yawaita karanta Alkur'ani mai girma, a yawaita sadaka, a yawaita kyauta, a je ziyarar marasa lafiya, a taimaka musu, a jikan marayu, a ba su abinci su ci, a taimaka musu da ainihin wato kuɗin magani da sauran makamantan abubuwa. Ka je ka ziyarci baba a makabarta in ya mutu, ka je ka ziyarci baba a makabarta in ta mutu, ka je ka ziyarci babanka in yana nan da rai, ka je ka ziyarci wan baba ko kanin baba ko kanwar baba, dukkan su iyayenka ne. In ka je ka ziyarce su, to Allah subhanahu wataala zai zillillinka maka ladan ziyara a irin wannan rana, saboda duk aikin alkhairin da aka yi ko mun kankantarsa, to Allah lillinka shi yake a irin waɗannan kwanaki guda 10. To daga kada a yi wasa yayan wa jama'ar musulmi. An rawaito wani hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu zikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri, duk sauran zikirai zikiri ne, subhanallah zikiri ne, Allahu akbar zikiri ne, dukkan su zikiri ne, amma babu abin da ya fi zikiri girma a wajen Allah irin kalmar la ilaha illallah. Shine afdalu zikri. Ya fi komai a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda kar ayi wasa, saboda ita ce fa abin da ya za ta fi komai girma, ita ce kalmar da idan mutum ya yi shekara 100 yana kafirci, sai Allah ya jefa imani a zuciyarsa zai musulunta, da ya zo aka lakana masa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, daga wannan lokacin yana gama furtawa shikenan an kankare duk abin da ya yi na tabargaza, duk abin da ya yi na shirme an kankare. Ba ni ne na faɗa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi, da mutum zai mutu a wannan lokacin aljanna za shi, ba iji ne bai ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi, domin an yi irin wannan a filin daga ne. Wani yana wajen arna, yana wajen arna, ya kakkashe ainihin musulmi sun yi shahada, sai Allah ya jefa imani a zuciyarsa, sai ya ji cewa kai bari ya je wannan abin da yake yi ya munana ya isa. Kullum sai ya tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kullum sai ya je ce ya zo ne a lakana masa musulunci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, abin ya dame shi, a lakana masa musulunci, yanzu so nake na kasance tare da kai ya Muhammad. Manzo Allah ya lakana masa kalmar shahada, ya musulunta. Ana lakana mar sai ya ce wa Annabi, yadda na yi wa jama'ar da take tare da kai ya Rasulullah, na sa da yawa wasu sun rasa rayukansu, to zan koma wajen mutanen can kafin su gane ni sai na zubar da wasu. Sai ya tafi wajen arna, ya shiga ya dinga sara da suka, yana sara da suka, ya zubar da wasu. Nan da nan suka gane cewa wannan mutumin yanzu ba tare yake da su ba. Saboda haka nan da nan suka yi mar ƙofar rago, aka yi masa makamai a makasa, shi ma ya faɗi, ainihin wato aka karɓi ransa. Sai aka zo aka garzaya a gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya Rasulullah, mutumin nan da ya zo musulunta a wajenka ya Rasulullah, ai ya koma yana ta soke su, yana ta saran su, duk da yawa ya kashe su, sun fahimci ba tare yake da su ba ya Rasulallah. Saboda haka ainihin sun gane, aka yi mar ƙofar rago, ainihin aka yi masa makamai a makasu. Saboda haka Allah ya karɓi ransa, shi ma ya faɗi ya Rasulallah, Allah ya karɓi ransa. Ya ce haka aka yi? Suka ce ƙwarai ko ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce yana ina? Ku nuna mun shi, ku nuna.
Shi aka juya aka larta taguwar manzon Allah sallallahu alaihi, ana tafiya, ana tafiya, aka nuna masa gashi nan a kwanciya Rasulullah. Sai manzon Allah ya sauko ya tsaya a kansa, ya ce duk mutumin da yake son ya ga dan aljanna wanda bai taɓa yi wa Allah sujada ko ƙwaya ɗaya ba a bayan ƙasa, ya kalli wannan mutumin gashi nan a cikin aljanna. La ilaha illallah ƙwaya ɗaya ita ce ta bashi wannan alkhairi. Allah ta malam, kaga mutane suna la ilaha illallah a masallaci ka ce musu kafirai, to kai kuma musulunci na ina kake yi? Na ina kake yi? Na ina kake yi? Babu, babu, ba musuluncin da yake ya yadda a kafirta yan uwa musulmi, babu shi, babu shi, babu annabin da ya zo da wannan. To da haka ayi taka tsantsan, a kame harshe, a kame harshe. To a ƙarshe, babu lokaci, na faɗa abubuwa da yawa. Yana cewa masu yawan kaɗaita Allah sun yi wa mutane fintinkau. Suka ce, ya Rasulullahi, su waye masu yawan kaɗaita Allah kuma? Su waye masu yawan kaɗaitawa? Ya ce azzakiruna Allah kasiran wa zakirat, su ne masu yawan ambatan Allah da yawa, masu yawan ambatan Allah da yawa maza, masu yawan ambatan Allah da yawa mata. Imam Muslim shi roce wannan hadisi. Daga kada mai wasa ainihin da waɗannan abubuwa, mu dage. To a ƙarshe, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin irin waɗannan abubuwan suka zo, to sai mutum ya yi ruwan ido ya rasa yadda zai yi, ina zai kamo, ina zai kamo ayyukan alherin da yawa. Sai wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa Allah ya halicci ainihin bawa ɗan adam, kowane mutum an halicce shi da gaba ɗai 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 guda 360 a jikinsa. Yana da kyau kowane mutum ya riƙa yin sadaka da waɗannan gaɓoɓin nasa baki ɗaya. Sai sahabbai suka ga girman abun, ya Rasulullah, ya mutum zai yi aiki na alheri da gaɓoɓin nan nasa gaba ɗaya diye ta sadaka da su, ya zai yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa, yan gaga an yi tofi ko wata kazanta a masallaci, ka gusar da ita, sadaka ce. Kaga an jefar da wani dutse ko wani ƙarfe ko wata kazanta akan hanya, mutane za su zo su iya takawa, to ka gusar da wannan, sadaka ne. Eh, sadaka ne. Ka yi horo da kyakkyawan aiki, sadaka ne. Ka yi hani ga barin mummunan aiki, sadaka ne. Idan ma ba za ka iya duk waɗannan abubuwan ba, yi alwala, ka je ka zauna lokacin sallar walha, ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura, ita kadai idan ka yi sallama, to za a rubuta maka kamar kayi aikin alkhairi da gaɓoɓinka guda 360 gaba ɗaya. Raka'a biyu kurum, raka'a biyu za a rubuta ma duk kayi wannan. Haka nan in ka ɗauke wannan ƙazantar, za a ce gaɓoɓinka 360 duk sun yi wannan aikin, duk sun yi wannan aikin. To shine na kawo in kai la ilaha illallah, la ilaha illallah a irin waɗannan kwanakin, to gaɓoɓin gaba ɗaya duk sun motsa, to duk an rubuta musu sun faɗi la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ɗaya. To Allah kuma lillinkawa yake, wato da ka ce la ilaha illallah yanzu tsaf Allah zai baka kowace gaba taka ta faɗi la ilaha illallah guda 360 ɗin nan, to kowace ta faɗi la ilaha illallah, to Allah zai lillinka ladan la ilaha illallah sau 360, iya linkin da Allah zai linka. Ashe bai kamata a yi wasa ba, mu dage, mu dage, mu dage. Waɗannan kwanakin suna da albarka, suna da alkhairi da yawa da yawa, da sauran abubuwa da na faɗa a cikin harshen Larabci, waɗanda Allah ya sa sun riski waɗannan abubuwan ainihin, to alhamdulillah. Waɗanda ba su riska ba, to su isu da abin da na ainihin wato ba da bayanansu a cikin ainihin harshen uwa. Allah ya karɓe mu, Allah ya karɓe mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya taimake mu, Allah ya raya mu da la ilaha illallah, Allah ya kashe mu da la ilaha illallah, Allah ya shigar da mu kaburbura da la ilaha illallah, Allah ya sa la ilaha illallah ta ɗebe mana kewa a cikin kaburburan mu, Allah ya sa mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa ta albarkar kalmar la ilaha illallah a cikin kaburburan mu, ta yi mana jagora mu tashi ranar alkiyama, ta yi mana jagora ya zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kalmar la ilaha illallah. Allah ya raya mu da ita, ya kashe mu da ita, ya ba mu ainihin cikawa da ita, dan albarka Alqur'ani, dan albarka la ilaha illallah, dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa, mu ta addu'a a waɗannan kwanakin masu albarka. Ƙasar mu muna cikin matsaloli masu yawa, da na fili da na ɓoye. Da yawa shugabanninmu, shugabanni su ake so a samu ainihin darasi na nutsuwa daga gare su.
Shugabanni su ake sa ran a samu ainihin wato saisaita mutane in sun hargitse daga gare su. To yau mun tsinci kanmu a majalisunmu ma hargitsi ake yi, shugabannin ma yasu yasu zaka ji ana hargitsi. To idan masu gida sun zama masu hargitsi, to 'ya'yan gidan yaya kuke kallo? In sun yi hargitsi sun yi laifi? Ba su yi laifi ba. To ba ma buƙatar ainihin wato shugabannin su ci gaba da hargitsin, bare kuma mutanen gidan su yi hargitsin. To tunda haka ne, irin waɗannan kwanakin da Allah yake karɓar addu'a, Allah yana karɓar addu'a, Allah yana karɓar addu'a. To mu nace tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 13 ga watan Zulhijja, wato da ayyamu tashrik da rana Arafa da ainihin wato waɗannan kwanakin guda 10, mu nace da roƙon Allah ya saisaita shugabanninmu, Allah ya saita mana su, domin saituwar shugabanni shine saituwar mabiyansu, daidaituwarsu daidaituwar mabiya. Idan ƙasa ta hargitse, to kowa zai shiga hargitsi. Allah ya raba mu da hargitsewar ƙasarmu, domin akwai allurori daga ciki, akwai allurori daga waje, akwai ainihin wato cinnawa daga ciki, akwai cinnawa daga waje, cewa in ma ba za a samu abin da ake buƙata a ƙasar ba, yan hamburin haya su mamaye, to suna nan su suna kallon in ma hargitsawa za a yi duk taɓare gaba ɗaya. To a shirye suke sai wannan. To addu'a ta fi ƙarfin su wallahi, addu'a ta fi ƙarfin su wallahi. Mun gaya wa alhazai a bitoci da muka yi musu su roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya kwantar da dukkan wani rikici a ƙasar nan, Allah ya ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali, domin ko Maka garinmu ce, domin sawa'un akifu fihi wal bad, da ɗan gari a cikin Makka haifaffen cikinta jinin Annabi Muhammad sallallahu da kuma bako ɗan Afirka daga kowace duniya in ya je garin Makka, to da bako da ɗan gari a wajen Allah duk ɗaya ne, matsayinku a cikin garin duk ɗaya ne. Amma yanzu ba haka ba ne, Allah gafarta malam, ba haka ba ne. Yanzu kana ji kana gani da yadda kake son zama a Maka, to iya kwanakin da za a baka a ƙididdige suke yi. A to ashe in haka ne zai ka nemi ƙasar ku ka koma ka je ka zauna inda ba za a ce maka fita ba, inda ba za a ce ma fita ka mu waje ba. Ƙasar ka ce, mu nemi Allah ya ba mu alkhairin cikinta. Ya yi mana arziki kala kala, muna da kayan tattalin arziki a Najeriya, in za a lissafa sun fi 500. Kowane ɗaya in wata ƙasar ta samu shi kadai ya isa tattalin arzikin wannan ƙasar. Amma mu a Najeriya muna da irin waɗannan abubuwan sun fi guda 500. Ni wannan a karance nake gaya muku, ba wai labari ake bani a rediyo ko waye ba. Yau shekara 25 a jami'a nake wannan karatun, cewa Najeriya duk wata ƙasa da take wani abu da take da wani abu na arziki, to Najeriya tana da irin wannan abun linkin linkin yadda wata ƙasa take da wannan abu. Lemo kurin zai iya riƙe Najeriya, tufa kurum za ta iya riƙe Najeriya, ba maganar man fetur nake ba, baƙin ƙarfe zai iya riƙe Najeriya, ko ainihin aluminium zai iya riƙe Najeriya. Kai ruwan daɗin nan, ruwan daɗin nan, wallahi tallahi yanzu da za a mai da hankali a wajen tace ruwa na Najeriya da nau'o'in musamman kewayen arewacin Najeriya, a riƙa gyara ruwanmu ana zuba shi a robobi da ka'ida ta duniya, billahi la ilaha illa huwa ya isa arzikin Najeriya gaba ɗaya. Domin Saudiya ruwan da ake sha, buliyoyin ruwan da ake sha na tsohon wata, buliyoyin ruwan da ake sha a gidaje ba su da ko roba ɗaya ba a samu a ƙasar, roba ɗaya, roba ɗaya ba a samu a ƙasar, kai musu ake daga wata ƙasar. Ashe in aka gyara a Najeriya aka ɗebi ruwan aka kai, za a ce inda ya cika ka'idojin duniya ba za a saya ba? Za a saya, shi kada ya ishe mu arziki wallahi. Ba maganar ainihin dinya ake ba, ba maganar ainihin lemon tsami ake ba, ba maganar ainihin wato kanya ake ba, ba maganar ainihin goba ake ba, ba maganar ainihin ita kanta ƙasar ake ba. Ƙasar fa, ƙasar Najeriya da za a riƙa ɗiban ƙasar ta ma a zuba a buhuna, akwai ƙasashen da in aka kai wannan ƙasar ta Najeriya wacce take ɗaukar shuka kowace iri, to su akwai inda ainihin ruwa ne ya kewaye su, da za a kai musu wannan ƙasar a buhuna da ka'ida ta duniya, to wannan ƙasar su suke samun robobi, an gane ko, su yi ainihin wato a yi dirkoki a kafa, a riƙa zuba ainihin shukoki. A nan ake shuka tumatiri, a nan ake shuka tattasai, a nan ake shuka attaruhu, a nan ake shuka ainihin abubuwa na bukatun yau da kullum. A yi sati 3, sati 4, sati 5, a tsinke a sake ainihin dasawa.
Ƙasar Najeriya Allah ya mata wannan albarkar, duk abin da aka shuka a cikin ta yi yake yi. Akwai wasu kuma ƙasar ba su da ita, inda za a yi ta buhu buhu a riƙa zubawa a jirgin sama da jirgin ruwa, an kai kowane buhu ɗaya in ka ga yadda za a saya za ka sha mamaki. Najeriya. A to tunda wannan uwar tamu tana da irin wannan lamari na arziki, to me ya kamata mu yi? Addu'a. Mu yi addu'a a cikin ayyamun ma'lumat, mu yi addu'a a yanayin ayyamun ma'dudat, mu yi addu'a da daddare, mu yi addu'a da rana, mu yi addu'a a tsaye, mu yi addu'a a kwance, mu yi addu'a mu kadai, mu yi addu'a ainihin wato cikin jama'a. Mu aika wa alhazan mu kuma da hankali, maimakon maganar wa za mu zaɓa, waye zai ci, waye waye, ku yi addu'a Allah ya zaɓar mana shugabanni na ƙwarai. Allah kar ka bar mu da zaɓin mu, Allah kai mana zaɓin da ya dace, da gwamnoni da shugaban ƙasa da ministoci da kowace ainihin wato mataki na shugabanci. Allah ka zaɓar mana, kar ka bar mu da zaɓin mu, dan albarka alqur'ani, dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyaye mana Najeriya, Allah ka kiyaye mana Najeriya, Allah ka ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya, Allah ka ƙarfafa tattalin arzikin Kano, Allah ka ƙarfafa tattalin arzikin arewacin Najeriya, Allah ka ƙarfafa arzikin musulmi, Allah ka ƙarfafa tattalin arzikin kowane musulmi. Allah samarin mu ga sunan ana nuna musu shaye-shaye na giya da sauran kayan shaye-shaye, Allah ka cire wannan abin daga zukatansu. Allah ka cusa san zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zukatan 'ya'yanmu da samarinmu, dan albarka alkur'ani, dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, kowa ya mai da hankali a wajen waɗannan addu'o'in. Mun isar da wannan sako. Allah, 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 mun roƙe ka, Allah ka karɓi waɗannan addu'o'i, Allah ka ba mu ikon mu yi, Allah ka ba mu ainihin karɓuwa daga gare ka ya Allah. Ba wanda za mu roƙa, kai za mu roƙa ya Allah. Ba wanda za mu roƙa, kai za mu roƙa ya Allah. Kai ne Allah, mu ne bayi. Kai ne Allah, mu ne bayi. Kai ne Allah, mu ne bayi. Mu ne bayi masu nema a wajenka. Kai ne Allah mai bayarwa. Duk tattalin arzikin nan da buliyoyin buliyoyi da tirliyoyin ainihin kuɗaɗen nan, Allah din naka ne, kuma ba abin da za ka yi da su, ba abin da za ka yi da su. Dama ka samar da su ne dan bayanka. Mu ne bayanka, mu ne mabukata, mu ne da muke da bukatu. Tattalin arziki ya kare, sha'anin makarantu ya lalace, sha'anin ainihin tsaro ya lalace, sha'anin ainihin wato zirga-zirga a titina sun lalace, kamfanoninmu an rufe wajen guda 500 a Kano. Allah ka kawo yadda za a yi duk a buɗe waɗannan kamfanonin. Ya samari su daina yawon bal, su daina yin shiririta, mata a cikin gida su samu harkokin sana'a domin aure ma ya danko, don a samu ainihin wato aurar da samari da 'yan mata, a rage zinace-zinace da lalata kala-kala. Muna roƙon ka Allah a irin wannan lokaci da zukata sun yi luf gaba ɗayan mu, ya Allah, mun koma zuwa gare ka. Allah ka karɓa mana waɗannan abubuwa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.